أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda kowa ya riga ya sani, muna cikin Suratul Yusuf, kuma a yau za mu tashi aya ta 105 daidai a cikin Suratul Yusuf. Abubuwan da muka karanta yana da zurfi sosai, kuma darasin yana da faɗi. Darasi ce ta rayuwar ɗan adam gabaki ɗayanta, daga farko har zuwa ƙarshenta. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, daga haihuwarsa zuwa lokacin da yake cewa tawaffani musliman, ƙarshe dai a kashe shi musulmi. Rayuwar an yi ta kuma an kai wani gaci a rayuwar, an ci ribarta kuma an ga walhalinta, amma ƙarshe wani abu ɗaya zai faru, shine za a mutu kuma a barta. To kuma ina ne za a koma bayan mutuwa? Wannan shine abin da ya fi matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Duk labarin da muke bayarwa na Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam wani abu ne da aka yi shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, cikin ƙanƙanin lokaci, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala da kansa yana faɗa mana yake cewa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'uddu. Rana guda a wurin Ubangijinka shekara 1000 ce a misalin yadda kuke kidayanku. Kenan daga lokacin da manzon Allah sallama aka haife shi har zuwa yanzu, a wurin Allah ba a yi kwana biyu ba, duk wannan tsawon zamanin da kuke ta kallo. Shi yasa lokacin da bil'adama ya bar duniya, inda za a tambaye shi zaman da ya a duniya, zai ce kawai sa'atan min naharin. Zai ce kwata-kwata rayuwar da ya a duniya ba ta wuce awa ɗaya a cikin yini ba. Wa'annan abubuwan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gwada mana su tun al'ummar duniya suna rayu. Labarin Ashabul Kahfi misali ne gare mu, labarin Uzairu shi ma misali ne gare mu. Rayuwar duniya ga baki ɗayanta wata 'yar ƙanƙanuwa ce. To cikin wannan ƙanƙanuwar rayuwar nan ne aka yi ta wannan gwagwarmayar. To amma Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yake cewa Ubangiji ya kashe shi yana musulmi, domin bayan mutuwa ɗan adam zai shiga ainihin rayuwar. Wannan rayuwar ita ce rayuwar da ba ta ƙarewa. Rayuwa ce ba gajeriya ba, rayuwa ce kuma da ba za mu kira ta doguwa ba, domin ba ta da lokacin ƙarewarta. Ɗan aljanna yana cikinta khalidina fiha abada, babu lokacin ƙarewarta. Aka ce abu na da tsawo ne idan yana da lokaci, kan na aka ce abu gajere ne idan yana da lokaci. Shi yasa Allah ke cewa inna daral akhirata lahiyal hayawan. Idan rayuwa ake so a gani, ita ce gidan lahiran nan dai, domin nan ne rayuwar da ba ta da ƙidayen lokaci. Shi yasa baka damuwa ka ƙidaya yau ko kuma gobe ko kuma kwanan wata, domin ɗan adam zai dawwama a cikinta har abada. Waɗanda suke cikin ni'ima ba su fita daga cikinta, waɗanda suke cikin bala'i da tashin hankali su ma ba su fita a cikinta. Wasu suna rayuwa wanda Allah ke cewa wala nuhi yannahum hayatan tayyiba, wasu kuma Allah ya ce sun la mutu fiha wala Yahya. Wasu ba su mutu ba, kuma abin da suke yi ba rayuwa ba ce, domin bala'i ne da kuma tashin hankali wanda baya yankewa. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya fi kowa fahimtar wannan. Da haka duk abubuwan da suka faru a duniya ba su ne matukan mahimmanci. Abin da yake da matukan mahimmanci shine dan adam in ya mutu ina za shi. To babban abin da dan adam zai so ya samu gare shi shine ya je gaban Allah yana musulmi. Kana shiga aljanna ne kawai in ka zo wa Allah bi kalbin salim, da wata zuciya kubatacciya, babu shirka a ciki, babu gilli. Wannan gillin tsana da kyashi da gaba wanda take faruwa a duniya, dan adam yana shiga aljanna ne idan Allah ya cire ta. Allah ce wannan za'ana ma fi sudurihim min gillin, abin da ke cikin kirajensu na wannan kyamata da kyashi da ƙi da ƙiyayya, ita ce Allah yake fara cirewa. Sai katar ɗan adam ya wayi gari cikin aljanna suna nan ikhwanan, yan uwan juna ne, babu baƙin ciki, babu kuma tashin hankali, babu ciwo, babu wayo Allah.
Babu abin da ɗan adam ya sani a aljanna illa ƙilan me salama salama. Wata irin aminci ne wanda ba ta ƙarewa. Aminci yau, aminci gobe, aminci har abada. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam haka ya faɗa mutane. Duk waɗannan labarai da Allah yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah baya gurin aka yi shi, wahayi ne daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma idan aka tambaye ma'abota ilimi za su ba da labari daidai da wanda manzon Allah ya baya, ko kuma su rage wani abu saboda akwai ilimin da ba su da shi. Shi yasa aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in shakku yake da shi kan abin da aka aiko masa, ya tambayi waɗanda aka ba littafi tun kafin sa, waɗanda suke karanta shi. Domin Allah Ubangiji ya saukura da manzon Allah wahayi, yana cikin garin Makka, yana wata al'umma da ba su da waɗancan labaran ba kuma san da ita ba. Shi ma bai san da labaran ba don bai taɓa karatu ba kuma baya rubutu. Idan da hakan ta faru, Allah ce idan lartabal mu'minun, da wasu mutane masu barna mabarnata da sun yi shakku she su ce koyo yayi. To irin waɗannan kalmomi da ake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ya samu tasbiti na fu'adi na zuciyarsa ta tabbata, aka ce ya je ya tambayi waɗancan da suke karatun littafi, zai ji zancen da ake faɗa masa sun riga sun san shi tuntunuwar. Da haka ba labari ba ne ƙirƙirarre, labari ce ta gaskiya. To amma duk waɗannan bayanai da ake yi, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewar wallahi bai da yawa daga cikin mutane ba su fahimtar ta. Waɗanda za su yi imani su gaskata shi ɗan kaɗan ne a ciki. Duk da baka tambayar su wani abu balle su ce don kwaɗayi kake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa tambayar wani ɗan adam akan risala ba. Ya ce Allah ya aiko ni da saƙo, don haka ina buƙatar ku bani wani abu saboda wannan saƙo. Duk da wahalhalu da manzon Allah yake neman abincinsa cikin wahala yake, ya fita ya nema, a je a yi kasuwa a ci riba kuma a faɗi. Sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kafirai suke kallon dan me yasa idan Allah ne ya aiko shi ba za a saukar masa da wata taska ba ya akulu minha ya dinga ci daga ciki, ko kuma a sauko masa da wata irin gona wanda shi ma ya akulu minha ya dinga ci daga cikinta. Dan me yasa manzon Allah yake zuwa kasuwa? Dan me yasa ma yake cin abinci? Dan me yasa ba a haɗo shi da mala'ika ba wanda zai riƙa gaskata shi? Suka faɗi riƙa faɗin wasu kalmomi. Abinda suke buƙata shine a ce in dai da gaske manzon Allah aiko shi aka yi, ya kamata a ce yana da wasu abubuwan da ya saba wahala ta ɗan adam. To amma shi manzo yana yin wahala fiye da taka, yana gwagwarmaya ta rayuwa fiye da taka, kuma yana kiyaye halal da haram kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi. Duk wani abu da ɗan adam yake da shi ga jiki wanda zai sa ya aikata haramun, manzanni suna da shi amma ba sa yin haramun ɗin. Don haka duk wata yunwa da ɗan adam yake ji su ma suna jinta, amma baya sawa su aikata haramun. Suna da sha'awa ta halitta kamar sauran mutane amma ba sa yin zina. Shi yasa ka ce laqad kana lakum fi rasulillahi mai uswatun hasan. To kuna da abun koyi kyakkyawa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan da mala'ika Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar ya ce da mu kada mu ci haram, dariya za mu mar. Za mu ce saboda baka da ciki ne baka san me ake kira yunwa ba. Dan shi mala'ika baya ci kuma baya sha kuma baya shaƙar numfashi dan ya rayu. Idan ya ce da mu kada mu yi zina, za mu ce saboda baka da farji, shi yasa baka da sha'awa, baka san me muke ji ba. Sai Allah ya aiko mana manzanni mutane waɗanda Allah ya fifita su da risala a kanmu, suna da waɗannan abubuwan kuma sun jure ba su aikata haramun ba, don mu yi koyi da su. Duk da duk koyin da kai da wani manzo sallallahu alaihi wasallama, kowane ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa na farkon su, don manzon Allah shine na ƙarshe, ba za ka taɓa kaiwa irinsu ba. Darajarsu ta riga ta wuce ta kowa. A cikin annabawan kuma darajar manzon Allah ta fi ta kowa. Dan manzannin wani ya fi wani. Tilka rusul faddalna ba'dahum min ala ba'd. Wa'annan manzanni ne mun fifita sashensu akan sashi. To duk da wannan Allah yake ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi da yawa daga cikinsu ba za su yi imani ba, duk da baka tambaye su komai ba.
Amma su gane ba mujiradin maganganun manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama ya kamata ɗan adam ma ya dogara a kansu su yi masa jagoranci zuwa ga imani. Duk halittar Allah tabaraka wa ta'ala cike take da dalilai na hankali wanda yake ɗora ɗan adam akan ya yarda da Allah shi kaɗai ne, kuma ya bauta masa shi kaɗai, kuma kada ya shirka. Shi yasa jahilcinmu ne yasa ba ma iya ganin alamomi na girman Allah a cikin halittun Allah. Amma a cikin halitta ta Allah tabaraka wa ta'ala, duk wani abin da kake buƙata na ka fahimci Allah yana nan a ciki. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya alamar girmansa, ya sanya alamar wujudinsa, samuwarsa, ya sanya alamar uluhiyarsa a duk halittar da ɗan adam ya gani a duniya, ko sammai ko ƙasai. Amma ya rage na ɗan adam ya lura ya gani. Allah yake ba mu misali, ya ce wa ka'ayyin min ayatin.
وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa ka'ayyin min ayatin. Allah ke cewa wallahi da yawa daga cikin ayoyi, wayannan ayoyi ana nufin alamomi wanda ke nuni akan girma na Allah tabaraka wa ta'ala, wanda yake nuni akwai Allah, wanda yake ƙara tabbatar da risala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wayannan ayoyin akwai wata a jikinka. Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsiru. Ka kalli kanka, ka kalli halittarka, ka kalli kai wane ne.
Wani ne ya zo tafsir, to ya tare wani ya zo plaza ya yi sayayya. So shi ne ko za a iya announcing wai.
Na?
Wani ya zo sayayya, so wanda ya zo tafsir ya yi blocking nashi.
To bismillah, sai a sanar da mutane.
Da Allah akwai mai mota ABJ 962, Corolla ce nake ji ko Toyota ce dai AA, ya tare wani yana so ya fita. ABJ 962 AA, ABJ 962 AA, Toyota.
To Allah tabaraka wa ta'ala ya mana jagoranci. Allah yake cewa fi anfusikum, dan adam ya kalli kansa. Allah ya ce afala tubsiru, ba ku da idanu a kanka, a halittarka akwai abin da yake tabbatar da girman Allah. Allah ya yabi mu ne yake ce allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Allah yake cewa rabbana ma khalaqta hadha min batilan subhanaka. Wata al'umma ce waɗanda suke ambatan Allah a zaune, su ambata Allah a kishingide da kuma a kwance, da kowane irin yanayi suna tuna Allah. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, tintinni take suna ta tunani akan halittar sammai da ƙasai. In sun kalle ta su ce kai rabbana ma khalaqta hadha batilan, alama ce ta nuna Allah baka halicci wannan haka kawai dan shirme ba. Subhanaka, Allah tsarki ya tabbata gare ka Allah, ka tseratar da mu daga azaba ta wutar jahannama. Babu wani abin da ɗan adam zai duba a duniya wallahi tana nuna masa akwai Allah. Allah yake cewa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Allah ce wallahi sai mun nuna masa ayoyinmu a farfajiyar sammai da kuma a cikin rayuwarsu. Sai mun nuna maka ayoyi hatta yatabayyana lahum, wallahi sai ya bayyana gare ka ƙarara annahu alhaq, cewa wannan addinin gaskiya ne, manzon Allah gaskiya ne, Allah yana nan, kan nan kuma ka fahimci me ake kira rayuwar gabaki ɗayanta. To shi ne nake cewa ka ayyin min aya, ai da yawa daga cikin ayoyi fi samawati wal ardi suna cikin sammai da ƙasai, yamuruna alaiha, suna shuɗewa suna buce ta, hankalinmu ma baya zuwa gurin. Ba ma damuwa, ba ma damuwa mu kalli abin. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala da ya tashi yake so ya gaya wa ɗan adam wani abu. Allah ka ce afala yanzuruna ila al-ibli kaifa min khuliqat. Shi kanshi raƙumin da kake hawa, Allah ce ka kalle shi ba ne da aka halicce shi. Kan nan ka kalli sama kaifa rufi'at, yanda aka ɗaukaka sama. An ɗaukaka saman ma bigairi amadin taraudaha, babu wani ginshiƙe da ya riƙe ta wanda idanunka yake kallo. Kan nan babu karak a sama. Sun marji albasara karrataini yanqalibu ilayka albasaru khasi'an me wa huwa hasir. In kana so ka kalli saman kallo na sosai bayan ka kalle ta a baya, in ka ga kuskure ka faɗa. Babu.
To kuma waye wannan abin? Ba yanda za a yi abu ya samar da kansa da kansa. A'a, akwai Rabbul Izza, akwai wanda ya samar da shi. Duk waɗannan alamomi ne da suke nuna girman Allah Tabaraka wa ta'ala. To da haka shi Allah Tabaraka wa ta'ala, in ka kalli ƙasa tana ƙara nuna maka girman Allah. In ka kalli duniyar gaba ɗaya tana nuna maka girman Allah. In ka kalli rayuwarmu tana nuna maka girman Allah, kuma tana nuna maka addinin musulunci gaskiya ne. Duk wani addini da ba addinin musulunci ba, ba ka buƙatar sai an maka dogon sharhi kafin ka gane addinin bai ba. Domin addinin musulunci kana iya tabbatar da shi da duk wani tunani na hankali da tunani mai kyau. Amma duk wani addinin da ba na musulunci ba, hankali ba a tabbatar da shi, sai dai a so shi kawai. Domin inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Wallahi sai dai mutum ya ce kawai mun samu iyayenmu ne akan wannan, kawai ya gada ne ya tara ana yi. Amma shi kuma musulunci ba dan iyayenka suna yi ba ne kake yi. A kana musulunci ne saboda musuluncin addini ne. Kai kanka ka kalle ka musulmi malam yayi, ka kalli kanka kawai, ka kalle ka ga kai musulmi ne, zaka can wannan musuluncin yayi. Kuma ka kalli wanda ba musulmi ba, zaka ce kafirci bai yi ba. Rubbama ya waddu alladhina kafaru, in ji Allah, law kanu me musulmi. Wallahi wani lokacin kafiri da kansa zai yi burin ina ma shi musulmi ne, saboda musuluncin yayi. Daga lokacin da ka kalli kanka, ga tsarki, ga tsafta, ga seti na rayuwa. To kuma don da ya seta ka shine Allah. Babu wani abin da aka faɗa maka wanda ba daidai ba ne. Babu wani umarni wanda aka yi maka a addini wanda ba shi da ma'ana. Babu wani umarni da Allah Tabaraka wa ta'ala ce ka yi face maslahar wannan umarnin tana koma zuwa gare ka. Hatta sallar da ɗan adam yake aikatawa amfaninsa. Wallahi in baka yi sallah ba, likita zai sa ka yi abin da ya fi sallah wahala, kuma baka da lada. Kuma wallahi dole sai ka yi ta. Da yawa daga cikin mu in mutum ya tashi, likita zai ce da kai ka yi ruku'u guda 100. Ruku'u za ka yi, ya ce ka yi haka ta baya, kai kada ihu, ƙugunka na ansawa, kuma baka da lada. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a ka ɗan yi ruku'u wanda za ka yi a rana bai wuce guda 17 ba, ita kaɗai ake buƙata kai, kuma akwai lada ta musamman. Idan ka mutu ka shiga gidan aljanna, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka zo kana maganar wai a'a azumin da muke ciki ne kake kallon yunwa ne, kai kafi kowa sanin ana buƙatar kai azumi. Da yawa za ka ji mutum wahala ta masa wahala, sai a ce da shi wai ya rage diet ɗinsa, sai a ta baka ruwa da ganye. Kuma a ce in ka tashi kar ka ci abinci sai lokaci kaza, sai lokaci kaza. Ka samu wata mace ta ci abinci ta zama ɓukekiya, ta ce yanzu ita tana kan diet ne mai kyau saboda ta rame kaza. Azumin lafiya yake ba ɗan adam. Shi ma in ka duba maslaha ta azumin yana koma zuwa ga ɗan adam ne. Idan kuma aikin hajji ne, Allah ya ce liyashhadu me manafi alahum. Duk mutumin da ya je aikin hajji ba sai an koya masa ba, kawaye kawai. Domin idan ana bayanin ana cewa ɗan adam siru fil ardi, ka yi tafiya a doron ƙasa, ka gane wa idanka abin da idanka da bai gani a baya ba. Idan ka je aikin hajji sai ka tarar kawaye. Kana zaune Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa maka dukkanin al'ummu duniya a guri guda. Wa'azzin bin nasi, wa'azzin fin nasi bil hajji ya atuka me rijalan wa ala kulli zamirin ya atina min kulli fajjin me amiq. Haka za a zo daga gurare mai nisa a haɗu. Allah ya ce wannan haɗin li yashhadu manafi alahu, domin su halarci wani irin amfani wanda zai amfane su. Wani shari'a ce ta Allah wanda jama'a ba ta yi ba? To kuma wannan shi ne musulunci. Shi sa ka ce idan ka kalli musulunci, musuluncin yayi ne. In ka kalli wanda ba musulunci ba musulmi ba, shi kuma wallahi abin tausayi ne. Ka kalli rayuwarsa, Allah ce kada mu sha giya, Allah ce kada mu sha ƙwaya, Allah ce kada mu yi zina. Wane ne yake buƙatar sai an bar dogon sharhi cewa waɗannan abubuwan ba su dace ba? Wallahi hatta al'ummar da ta halatta zina ba ta yi da a yi da 'ya'yanta ba. Al'ummar da ta halatta zina ba ta yi da a yi da matarta ba. Al'ummar da ta halatta zina in za ta yi a ɓoye take yinsa, ba ta yinsa a cikin filin Allah. Daga lokacin da al'umma suka fara yin zina a filin Allah, to duniyar ta ƙare.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa mana magana, yake cewa waɗanda za a yi tashin kiyama a kansu su ne sharil khalqi. Ya ce ba a tashin kiyama illa ala shirarin nasi, mafi sharrin mutane. Waɗannan mutanen da kuke ta kallo su ne mazala ke cewa fa ya taharajuna kama ta taharaju dabba. Zina za su rinka yi a bakin titi kamar da dabbobi suke. To a kansa ake tashin kiyama. Daga lokacin da al'umma ta zama irin wannan, to duniya ta ƙare, tashin ta za a yi. To mutum ya kalli musulunci bayan Allah, wai menene kuskure a cikin addininmu ne? Shi yasa Allah ya kira ta ni'ima, ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yace yau na cika muku addininku, kan na cika muku ni'imarku. Domin ni'ima ce a ce kai musulmi ne. Ka kalli kanka, ce kai musulmi ne. Wallahi ko a nan garin da muke zo ne, ka kalli mutum wanda ba musulmi ba, in kana ta kallon sai ka ce oh, shi kuma wanda ba musulmi ba ne. Ka kalli rayuwarsa, wallahi ya baka tausayi. Duk inda kake kallonsa yana baka sha'awa, abin tausayi ne. Saboda ya rasa musulunci. Shi kuma musulunci shine seti, shi yake mai da ɗan adam daidai. Shi kuma wancan ba shi da setin. Kai kuma Allah ya seta ka, kana kallon abu a daidai, shi kuma yana kallon abu a karkace. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada an mayyamshi sawiyan ala siratal mustaqim. Allah yake cewa wanda yake tafiya a fuskarsa, yana tafiya akan fuska, shi yake kan daidai wajen tafiya, ko wanda yake tafiya akan kafafunsa yana tafiya. To musulmi shine wanda yake tafiya akan kafafunsa kuma akan tafarki madaidaici. Wanda ya saba wa addini shine wanda yake tafiya akan fuskarsa. Malai la yastawiya da masala. Ai wannan misalin ma ba zai daidaitu ba, ba za a iya haɗa shi ba. Shine bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba, ba ɗaya suke ba. To Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wato wa ka'ayyin min aya, wallahi da yawa daga cikin ayoyi fi samawati suna nan cikin sammai, wal ardi da kuma cikin ƙasai, yamuruna alaiha, kuna ta wuce su, gashi nan ku wuce, ba kwa damuwa. Yana faruwa a rayuwarku, yana faruwa a cikin jikinka, kana ta wucewa. Wa hum alhali su an ha gabarin waɗannan ayoyin mu'ridun, suna bijirce musu, ba su nuna damuwa kwata-kwata, ba su lura da su su fahimci wannan fa abin yana mana nuni ne akan girman Allah tabaraka wa ta'ala. Amma da ɗan adam zai koma yana ta ƙidaya, karatun da mala yake karanta wa in ta'uddu ni'matallahi me la tuhsuha. Idan da ɗan adam zai ɗauko ni'imomin Allah ya ce ya dinka ƙididdigo su, ɗan adam bai isa ya kai ƙarshen su ba. Wallahi cikin ni'imar Allah muke zaune a nan gurin, cikin ni'imar sa ne. Wallahi akwai wata al'umma bata isa ta wannan zaman ba, kuma ba ya bata so ba, amma bata isa ba wallahi. Akwai wani yanzu yana cikin ku bai isa ya taso da gidansa ya zo nan gurin ba. Wallahi yana son ya zo gurin amma ba zai iya ba, saboda duk wata ni'ima da za ta iya tado shi daga wannan gidan ta kawo shi nan gurin, Allah ya ɗauke masa ita. Ba kuma dan Allah baya ƙaunarsa ba, domin ya jarraba shi. Kai kuma da Allah ya ba wannan abin ya nuna maka Allah ya maka ni'ima, ko ka ɗaga hannu ka ce ya rabbi na gode. To amma mafiya akasarin mutane kafirai ne, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, ba su fahimtar wa'annan. Ku duba halittun Allah, wa minal jibali jidadun jidadun bidun wa humur, gashi nan duwar watsu iri iri, gagara bibu sud, duwar watsu ka je ka dube su iri iri, kala kala, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Kai da ya gama magana ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi me ulama. Waɗanda suke tsoron Allah cikin bayansa su ne malamai. Su ake kira malamai? Masu me kaifin basira, masu ilimi, wanda zai kalli al'amarin duniya ya haɗa shi da dubu girman Ubangiji ce kai Allah akwai ka. Domin Allah ya ce afa hasibtu annama khalaqnakum min abasan, yanzu kun ɗauka halittar da muka yi muku na wasa ne. Kai ka ɗauki wadan wasa maka halicce ka. Allah ya maka irin wannan ƙiran, laqad khalaqnal insana fi ahsani me taqwim. Allah ya maka wannan ƙira ka ce haka kawai. Ban san ko an gane me nake nufi ba. Allah ya maka irin wannan ƙirar, kai kuma ka zo ka ce wai haka kawai ne. Ya samar maka da bukatunka a duniya ka ce haka kawai Allah tabaraka wa ta'ala ya wannan. Ya yi ma sammai, ya yi ma ƙasai, ya zayyana maka sama a duniya. Allah ce wa zayyana sama a duniya bai bi masabiha.
Allah ya ƙawata ta da fitulu, waje Allah kamara fihinna nuran, waje Allah shamsa mai siraja, duk dan ɗan adam. Kuma Allah ya ce khalaqa lakum ma fil ardi bi jami'an, duk abin da ke doron ƙasa Allah ya halicce su ne domin ɗan adam. Duk wannan ka ɗauka wai haka kawai. Allah ya ce ai ba wasa muka yi ba ne ai. Allah ya ce mun halicci sammai da ƙasai ba don kuma illa bil haqqi, sai don wani irin gaskiya. Kuma ku gane wa ajalin musamman, akwai wani lokaci ambatacce da za mu tafiyar da ku kan nan a zo a titsiye bil adama a yi masa hisabi. Amma haka kawai Allah ya ma hanci, haka kawai ya maka idanu, haka kawai. Alam naj'al lahu me ainain wa lisanan me wa shafatain wa hadainahum me najadain. Allah ya ce ba mu sanya maka idanuwa guda biyu ba kai dan adam, wa lisana muka sanya maka harshe, wa shafatain muka sanya maka labba guda biyu, wa hadainahum najadain muka shirye da kai ta farkoki guda biyu, kana da dama ka bi wannan ko ka bi wannan. Dan adam ka ɗauka haka kawai. Wa hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya ce mun shirye da kai tafarki, ko kai can ko kai can, kana da dama ka gode ko kuma ka kafirci. Duk waɗannan abubuwa haka kawai. Ga wanda yake da hankali ya san halittar Allah ba haka kawai ba ne. Allah ya halitta da dalili. Shi yasa Allah tabaraka ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ina jin duk duniya abin nan ne guda biyu kawai a cikinta, mutuwa da kuma me rayuwa. Ita kenan take cikin duniya, in kuma da na uku a taimaka mana da ita. Babu wani abu a duniya daga mutuwa sai me, sai rayuwa. Duk wannan abin da muke rayuwa ce, kuma ƙarshe dai za a zo a mutu, ita kenan. To Allah yake cewa na halicci mutuwa na kuma halicci rayuwa liyabluwakum, dan ya jarrabe ku, in ji Allah yake cewa ayyukum ahsanu amala, waye a cikin ku zai kyautata aiki na gari. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da mu qul inna me salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati liman lillahi rabbil alamin. Allah ce la sharika lahu wa bidhalika me umirtu wa ana awwalul me musulmi. Ka gaya mutane wallahi rayuwata ka cokar ɗanta, sallata da nake yi, nusuk da nake yi, ayyukan da nake yi, mutuwata da rayuwata, mahayaya wa mamati, rayuwata da mutuwata lillahi rabbil alamin. Ina gudanar da su ne saboda Allah ubangijin halittu. Kenan ina gudanar da rayuwata yadda Allah ya ce gudanar da ita. Haka ma mutuwa ina fatan in mutu irin mutuwar da Allah ya ce in yi. Wace mutuwa ce Allah ya ce ka yi? Shine addu'ar da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yayi, ya ce tawaffani me musliman, ka kashe ni ina musulmi, wa alhiqini bis salihin. Wannan kuma shine umarnin da Allah ya mana, ya ce wala tamutunna illa wa antum me, wallahi kada wanda ya mutu face yana musulmi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kana musulmi to ka mutu kana musulmi, amma kar ka yadda ka mutu a kafiri. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Wato cikin kafiran ma akwai wanda sun yadda akwai Allah, to amma kuma kwama calar da suka zo da ita ya wuce kafirci. Domin daga lokacin da aka cakuɗa imani da kafirci an samu matsala. Allah ce wala talbisul haqqa me bil batili wa taktumul haqqa. Baka zuwa ka cakuɗa ƙarya bil batil da ƙarya, ka cakuɗa ta da gaskiya, ka cukuikuya su. Wa taktumul haqqa, in aka yi haka sai a ɓoye gaskiya. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana cewar wallahi wa ma yu'minu aktharuhum billahi, mafiya yawansu wa'annan al'umma mutanen garin Makka wanda manzon Allah sama kake musu wa'azi, wallahi mafiya yawansu ba su yin imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk da cewa sun yi imani, in ka ga sun yi imani, illa wa hum mushrikun, face su suna masu tarayya da Allah Tabaraka wa ta'ala akan imaninsu. Shi kuma wannan ba shi ne imani ba.
Su za su yadda cewa akwai Allah, amma ba za su bauta masa shi kaɗai ba. Za su yadda akwai Allah, amma lokacin da suke da wata buƙata sai su gayyato wasu abebaɗe wanda ba Allah ba su ja kuɗa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kuma Allah da kansa yake cewar shi fa ya ce ana agna shuraka. In aka yi tarayya, waɗanda aka yi tarayya da su, Allah ya ce ni ne mawadaci a cikinsu. Duk mutumin da ya bauta min kan nan ya haɗa bauta ta da wani ya cakuɗa, to na bar shi da shi da abokin tarayyarsa su je can su ƙarata. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su je can su me su ƙarata. Shi da ke ce ana agna shuraka, ni ne mafi wadatar su. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala baya karɓar aikin da aka yi shirka a kansa. In za ka bauta Allah shi kaɗai za ka bauta. Shi za ka ce wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahuddin. Umarnin shine a bautawa Allah ana masu tsarkake addini gare shi. Shi kaɗai za ka bautawa. Daga cikin kuskure ka ce wai kana bautar Allah Tabaraka wa ta'ala, amma in kana da matsala wai za ka kai wa wani boka ya maka ne. Mutumin da shi kanshi in ya fito sai ya roƙi Allah, Allah ya kawo masa wawa da kansa. To kai kuma kai ka zo ka ce kana bauta masa, ka je gurin su wai maka matsalar ka, ka kalli jikin ka, kalli jikin bokan, wa yake neman taimako? Wani abin mamaki, ka tafi da mota katuwa da malin-malin da jiki mai tsafta da fata ƙosasshiya da ilimi cikakke, ka je gurin wanda ko sabbi bai taɓa iya karanta ta ba, bai je boko ba, bai karanta sabbi, bai san komai ba, wai ka je gabansa ka faɗi, da kai da mai bautar gunki mai bambancin ku. Kuma wai abin da kake nema wai ya biya ma buƙatar ka. Ka dube ka, ka dube shi, wanda a ɗabi'atan shi ya kamata ya zo gaban ka ya ce me da Allah ka taimaka masa ya samu mai rayuwa, kai kuma yanzu ka je gabansa ka faɗi, shi kuma da ya fahimce ka, ka zan wawa irinsa, sai ya ce to shi kenan Allah ne ya kawo ka da shaidan. Shi kenan sai ya fara kafa maka sharaɗai, kuma wallahi ka bi. Allah ya maka umarni ka ƙi, shi kuma boka ya ma umarni ka bi, kuma wallahi ƙarya yake. Idan ka gama washe gari matarka ta zo, ya kuma tona asirinka a gurin, ita kuma ta ji abin kamar tsafi, ta ce wallahi abin mamaki ga boka da idanu, ba abin da baya gani, domin zai faɗi kamanninka, ke ba ce ke mijinki wani ba, ba kaza ba ne, ba kaza ba ne, ba yana kaza ba, duk sirrinka sai ya fito ya faɗa mata, sai ta ɗora hannu a ka, ita ma ta nuna. Domin kun zaɓi ku zama wawaye. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba a bauta masa a haɗa bautarsa da wani. Malam in kana da buƙata, Allah ya ce, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni, me Allah ya ce? Fa inni qarib. Idan dai ni kake buƙata ka tambaya game da ni, Allah ya ce ina nan kusa da kai. Me nake yi? Ujibu da'awata da'i idza me da'an, ina ansa addu'ar mai addu'a lokacin da ya kiraye ni. Abin da kake buƙata shine ka zo gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, ka nemi ya biya maka buƙata. Allah ya ce ina nan dan in biya maka bukatunka. Hankalinka ya kwanta. Allah ya sa mu gane. Allah kada ka mai da mu mai wawaye. Allah kada ka mai da mu wawaye. Allah ya ce da munafikai, ya ce ala innahum humus sufaha, ya ce waɗannan su ne wawaye, amma ilimin su ya kasa tabbatar masa da cewa su wawaye ne. Amma ka bautawa Allah shi kadai, Allah shi ke biyan buƙata, shi ke ciyarwa ya bayar, shi ne razzaku, shi ne zulkuwa, shi ne matin, yud'imu wala yut'am, shi ke ciyarwa, Allah baya ci, shi ke ba da arziki kuma baya buƙata a wurinka. Allah shi ne alhayyu alƙayyum, rayayye ne kuma yana tsaye da kansa, baya buƙatar wani dan ya rayu. To amma dukkaninmu muna buƙatar wani ya rayu don mu rayuwar mu kowa. Babu wani abin da kake a matsayinka na mutum wallahi face kana buƙatar wani. Ai wa'azi nake yi, da a ce yanzu na yi wa'azin nan babu kowa a gurin nan, sai aka ji ina ta wannan surutun, akwai sunan da za a samu. Domin kai ma kana buƙatar mutane kafin a ce ka ma yi wa'azin.
Ga baki ɗaya rayuwarmu ta ta'allaka da sai wani ya mara maka baya, ya taimaka maka kafin rayuwarka ta tabbata, duk a cikin ƙaddara ta Ubangiji. To shi kuma Allah alƙayyum ne, yana tsaye da karan kansa, ba buƙatar wani. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi da sharikun fil mulki, ba shi da waliyyun min zulmi, ba shi da sahiba, ba mata, ba shi da abokin tarayya, ba shi da majibinci saboda ƙasƙanci. Allah shi kaɗai ne, kuma alwahidul ƙahari ne, shi kaɗai ne guda ɗaya tilo, kuma yakan iya sa a yi abu don dole ko kana so ko baka so. Duk da Allah al'aziz ne, mabuwayi, ya buwaye ka ba yadda za ka yi da shi, amma kuma saboda Allah ne ya kira kansa alhakim, kuma Allah mai hikima ne, sai ya bar abubuwa suna gudana cikin hikimarsa, ba wai ba zai iya tankwara ku ba ya sa ku yi abin da yake buƙata ba. Wannan shine Allah. Siffofinsa daban ne. Wa ma yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum mushrikun. Allah ke ce mafi yawan su wallahi ba su yin imani da Allah Tabaraka wa ta'ala face suna shirka da shi. Allah yake kira gare mu, gare ku, musamman kafaran Makka. Allah ce afa aminu.
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce afa aminu, yanzu kun aminta ne don ba ku san waye Allah ba. Lokacin da kake saba Allah Tabaraka wa ta'ala, ku gane fa Allah zai iya komai ba. Shi Allah zai iya ba komai. Yadda kake zaune ɗin nan sai abu ya faru, waye sai ce da Allah dan me? To jariri ma Allah ya kashe shi. Wani a cikin ciki Allah ce mukhallaka wa gairu me mukhallaka. Akwai wanda a cikin cikin ma Allah ya halatta, wani kuma ba za a halicce shi ba. Wa nuqiru fil arhami me ma na sha, cikin wannan mahaifar mu tabbatar da abin da muka so zuwa lokacin da muka so, kuma wanda muka so a haifi wanda aka so. Wani yana faɗowa, wa minkum mayyitun wa fami min qabl, wani tun kafin ma ya kai wani gaci yake mutuwa. Sai me kana zaune ka ga ɗan jariri, shi kuma me yayi ya mutu. Wani ya taso da ƙarfi ya mutu, wani ya tsufa sai an kai shi ila arzaril umuri ne kai la ya alama min ba'da ilmin me shay'a. Wani tsufansu ya kai matuƙa, a yi ta tunanin zai mutu kuma ya ƙi mutuwa. Ana kallo 'ya'yansa duk sun mutu, jikokin suna ta mutuwa, shi kuma yana nan daram. Kuma in ya tashi ma sai ya ƙi lafiya, ba lafiya kuma ba zai mutu. Amma duk inda aka yi mutuwa sai Allah ya bashi ƙarfi, sai ya halarci jana'izar. Saboda kuma haka Allah ya so, shi ma ɗin ba zai dawwama a duniya ba, watarin kwaɗan sai Allah ya ɗauke kayansa. Shi abin da Allah ya ga dama yake yi, kuma lokacin da ya ga dama yake yin abu. La yus'alu amma me yaf'al, ba a tambayar Allah dan me yasa kai haka. Wa hum me yus'alun, a'a su mutane ne ake tambayar su, amma Allah ba a tambayar sa. Har manzanni Allah zai tambaye su. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al mursalin. Allah ya ce waɗanda aka aiko wa saƙon za mu tutse su mu tambaye su, su kansu manzannin sai mun tambaye su. Amma wa yake tambayar Allah? Babu. Allah ke ce afa aminu, yanzu su sun aminta an ta'atiyahum ghashiyatun min azabillah, a ce mai lulluɓewa daga azaba ta Allah ta zo musu. Kawai suna zo sai ga azaba ta zo musu. Ai Allah ya ba mu misali, wani lokacin sai azaba ta zo wa dan adam duhan wa hum yal'abuna, ko ta zo musu cikin dare wa hum na'imuna. Azaba za ta iya zuwa dan adam, bala'i zai iya afkowa dan adam kowane lokaci. Shin sun aminta suna kallon Allah ba zai iya musu haka ba ne? Idan Allah tabaraka wa ta'ala ga dama sai yayi. Suna zaune sai ka tara azabar Allah ta faɗo, a lokacin kuma ta riga ta yi nisa, an shiga gargara. Ko ɗan adam ya ce Allah gafarta mun, lokaci ya ƙure. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ko sun aminta ne, aw ta'tiyahumus sa'a, ko kuma ma ai tashin kiyama, tashin duniya bagatatau kwatsam, babu wanda ya isa ya san lokacin. Allah ce la ta'atikum illa me bagata, ba ta zo muku sai kwatsam. Kar ku ɗauka wa duk wannan magana da ake faɗa ba za a iya tashin kiyama ran da Allah ya sanya ta ba.
Kai ne ɗan adam kake ta lissafin ka, Allah ya fi kowa sanin ran da zai tashi duniya. Kana ta sauransu. Shi yasa lokacin da za a tashi duniya, ai al'umma suna kan gabatar da bukatunsu. Wani yana so ya yi kaza, wani yana da fulani na rana kaza, wani yana kan aikin kaza, wani na kan kaza, wani na so ya yi kaza. A lokacin sai Allah ya ce lokaci ya yi. Wa nufikha fi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, summa nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun me yanzurun wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. Lokaci yayi, an yi busa a cikin ƙaho, duk wanda yake doron ƙasa ya mutu. Malam, ba a buƙatar ɗaukar lokaci, busa za a yi kowa ya mutu. Shikenan. Wa idza nuqira fi naqur ne, wannan ƙahon za a busa, babu wanda zai rayu a duniya. Kai ba duniya ba, Allah ce fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi, har wanda suke cikin sammai da ƙasa kowa tafiya zai, sai wanda Allah ya so. Waye Allah ya so? Kullu man alaiha mi fan wa yabqa wajhu rabbika zil jalali mi wal ikram. Wanda zai wanzu shine Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kullu shay'in halikun illa mi wajha, komai zai tafi ya mutu banda fuskar Allah, shi kadai ne zai wanzu. Kowane abu Allah Tabaraka wa ta'ala tafiyar da shi don ya nuna muku girman mulkinsa. To lokacin da ɗan adam yake ta kwama calarsa, shin bai san abin da Allah zai iya yi ba ne? Kai hatta bala'i na duniya in Allah ya so sai ya jarabe ka da shi bagata. Allah ce wallahi idan Allah ya ga dama sai ya baka duniya ka more ta, hatta idza farihu me bima utu, sai ka fara ji da abin da aka baka. Allah ce akaznahum me bagata, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama mutum kwatsam lokaci guda sai a ɗauki abu, wa hum la yash'uru, alhali baka sani ba. Lokacin da kake ta kallon kai ka isa, sai Allah ya ɗauki dukiya ya baka, ka ci dukiyar ka yi sheɗana ka kuma wallahi kana rayu, ciwon kai baka yi. Lokacin da kake kallon ka kai wani matsayi na morar dukiyar, ka kai wata gaba, lokaci ɗaya sai Allah ya ce lokaci ya yi. To lokacin za ka fahimci abin da ake faɗa, kalla idza balagatil me taraki wa qila man me raq wa zanna annahu al-firaq wal tafati saqu me bisaq ila rabbika yawma idhin al-masaq. Lokacin da rai za ta kai makoshi, wallahi wa qila man raq, an kewaye ka, ga dukiya Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka, ga mulki Allah ya baka, ga asibitin da ka gina duk duniya ba irin asibitin, kuma an kai ka cikin asibitin likitoci sun kewaye ka, wakila sai a ce man rak, waye isa yawa wani magani? Kai kuma wa zanna annahu al-firaq, wallahi ka tabbatar a ranar zaka bar duniya, lokaci yayi sai ka bar duniya. Ƙarshen ta me zai waltafati saqu me bisaq, wallahi an tattare ka, an ɗaura ka a kafaɗin ƙatti, an yi da kai makabarta. Iyali suna kuka, kukan da ana kai ka makabarta in an dawo ba zancen ka ake ba, yanzu magana gado ake yi. Allah yake cewa au ta'tiyahum sa'a, ko kuma kiyama ta zo musu, duniya tashin duniya ya zo musu bagatatan kwatsam, wa hum la yash'urun, alhali ban sani ba. Anan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi akan qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu. Idan kuma Allah ya kai mu jibi za mu rufe wannan karatun. Allah mana jagoranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ce malam, wani lokaci idan na je sayan kayan abinci a kasuwa, kamar misalin shinkafa ko kuma hatsi, ya ce idan na sayi mudu biyu ko uku aka bani, sai a ɗan ɗebo wani a ƙara min. Ya ce yaya matsayin wannan yake?
Kyautatawa ne. Shi mai sai da kayan na da dama kyautata maka. Ina fata an fahimta. Idan ka sai mudu ɗaya ko biyu kuma ɗiban wani abu ya ƙara maka, ko kai ka nema ya kuma sanya maka, ko kuma a'a shi ne ya sanya maka da kanka ya yarda, wannan duk ba haramun ba ne. Sai dai idan kai ne ka faki idansa ka me ka ƙara. Idan ka faki idansa ka ƙara to ka ci haramun. Amma a wannan yanayin ba haramun ba ne, shi ne ya tsoron ma, ko da kai ka ce gaskiya sai ka zuba min wani abu, ya kuma yadda ya sanya maka, wannan kyautatawa ce kuma kasuwa ce, babu komai a cikinsa.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah Ubangiji ya ƙara wa malam da Alaramma, Allah ya saka musu alkhairi kuma Allah ya ƙara musu albarka. Ya ce da Allah malam, menene hukuncin haɗa ƙafafu idan ana sallah?
Ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda wani sahabi ke cewa manzon Allah na ce da mu mu haɗa sahu. In ya ce da mu haɗa sahu, mu kuma muna haɗa diga-digan mu da diga-digan juna, in ji wannan sahabi. Hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari ya rawaito shi. Shi mu dinga haɗa me diga-digan mu kuma a idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ma'anar sawu me sufufako, shine a daidaita sahun. Su kuma sai suka fassara yadda ake daidaita sahun, suka aikata gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine suna haɗa diga-digan juna diga-digan juna. Wannan shine shari'a. In aka yi haka an yi daidai. Wallahu a'lam.
Na ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam shine yake sallar tahajjud sai liman ya yi ruku'u, ni kuma na ɗauka sujudu tilawa ya yi, sai da ya ɗago sai na gane ruku'u ya yi. Malam, ya zan yi?
Idan ka miƙe sai ka ƙara yin ruku'u, sai ka ɗago daga ruku'u sai ka bi liman ɗin. Sallar ka ta yi, babu kuma komai a kanta. Ina fata an fahimta. Liman ya yi ruku'u, kai kuma ka ɗauka sujudu tilawa ne, sai ka faɗi ka kai ƙasa, sai ka gano ashe ruku'u akai, sai ka miƙe tsaye sai ka bi liman ɗin ku yi me ruku'u. Ko da ko ya ɗago daga ruku'u ɗin, kai sai ka miƙe tsaye sai ka ƙara yin me ruku'un, sai ka ɗago sai ka bi shi har inda za ku haɗe. Idan kuka yi haka kuma sallar kowa ta yi daidai, babu abin da ya samu sallarka. Ba kuma sai ka yi sujada ba adiya ba insha Allah. Kamar a Malikiya suna kallon liman ya me ya ɗauke ma, sai dai mazhaba ta Ibn Hazm shi a wurinsa sai ka sujada ba adiya. Wallahu a'lam. Na.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, tambayan shi na biyu shine ya kasance yana bin liman sallar tahajjud sai alwalansa ta kare, kafin ya dawo har liman ya yi shafa'i, yana cikin yin wuturi. Bayan shi ya yi shafa'i, kafin ya gama shi kuma har liman ya yi ruku'u na wuturi ya ɗago yana addu'a. Malam, yaya zan yi?
Ban san ko na fahimci tambayar ka ba, don tambayar ta yi ta gaba kuma ta dawo baya.
Tambayan a shine ya kasance yana bin liman din sallan tahajjud Alwalan shi ta kare, kafin ya ji alwala ya dawo liman ya gama wannan shafa'i yana kan wuturi.
Sai alwalarsa ta kare.
Shi da ya zo bai bi liman ba kenan, sai ya yi ƙoƙari ya yi shafa'i, kafin ya gama liman ya yi ruku'u.
Shi kenan sai ya samu liman a ruku'u, tunda ya ce ruku'u ne. Abin da yake faruwa shine lokacin alwalarka ta karye, wannan sallar da raka'o'in da kake tame ta tafi, sai dai wanda ka riga ka sallame a cikinta. Misali ka yi sallar raka'a biyu, ka sallame biyu, ka sallame biyu, ka sallame, da ka tashi kana cikin raka'a kuma ta biyu ta ɗayar sai alwalarka ta me ta karye. To wannan raka'o'in da ka ɗauko na farko da na biyun da ka shigo wanda bai ƙarasa ba, duk sun riga sun me sun ɓaci. Sai ka je ka sake alwala. Da ka dawo sai ka samu liman shi kuma ya riga ya nisa yana wuturi, sai kake so ka yi me ka yi shafa'i. Tunda sallah ce ta nafila ba a wajabta maka sai ka bi me ka bi liman ba. Za ka iya zuwa kai ma shafa'inka a karan kanka, wannan bai ɓata maka sallarka ba. Ina fata ba sai ka zo kai shafa'inka, da ka tashi sai ka samu shi kuma liman a cikin wuturi ya yi me sujjad, ya yi ruku'u, sai ka bi shi a ruku'u, aka samu liman a ruku'u an samu sallar. Amma idan ka samu ya ɗago daga me ruku'u, za ka iya bin shi. Idan ka idar kuma sai ka kawo raka'a ɗaya, don wannan raka'a baka same ta ba. An gane me nake nufi? Domin kuma ƙin bin shi ɗin kuma ka ga gaba ɗaya ka rasa komai da komai. Ka samu ya ɗago daga ruku'u ko ka samu ma yana tahiya sai ka bi shi. Ina fata an fahimta. Wannan kuma ya ta tabbata a shari'a. Kan nan inda ka gane lokacin da ka dawo ka samu liman yana ne wuturi, to bin shi za ka yi. Idan ya sallah raka'a ɗaya ya zauna aka yi me ya sallama, sai ka miƙe sai ka ƙaro me ɗaya, sai ka yi me tahiya ka sallame, sai ka ƙara miƙe ka kawo me wuturinka. Wannan shine abin da ya fi me dacewa, ba sai ka bi wancan hanyar me doguwa ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane.
Wanda ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin.
Ya ce malam, mutum ne ya ɗauki shi aiki domin kular masa da dukiyarsa, saboda ya san wani mai ɓarna To amma wanda ya sa su su kula da dukiyan ya ce shi akwai na kusa da shi wanda shi yake mishi barna, kuma shi wannan da ya sa su gadon mai dukiya baya sauraron maganan kowa sai wannan mai yi mai barnan. Ya ce shi kuma bai tabbatar ya san wannan ke mai barna ba, saboda ba magana za ka yi mishi ya saurara in ba shi wannan mai barnan ya kai mai magana ba. Ya ce to ni da aka ba gadin dukiyan yaya zan yi, mai mafita?
Ka yi abin da ya dace na shari'a, kai dai kada ka yi barna, kuma duk abin da ka gani ka yi rahoton. Idan zai kore ka ya kore ka, wata rana sai ya tuna ka, ba maki ko bayan shekara 10 ne zai gano ashe fa ya taɓa ɗaukar wani mutum wanda yake da amana, kuma wanda yake mutumin kirki, wanda ya riƙe aikinsa da amana, kuma ya gaya masa abin da shi ne gaskiya. Ina fata an fahimta. Wannan babu laifi a ciki. Kan nan kada ka zo ka ce kai kuma an baka gadin dukiya, kuma kada kallo ana ɓanna ka kawo baki kai me kai shiru, to ai kuma ka cutar da shi. Gara ka faɗa masa idan ya so ya kore ka. Idan ya kore ka, kai kanka za ka yi farin ciki, domin ka san an kore ka ne akan haƙƙi. To kuma Allah tabaraka wa ta'ala ba zai barka ba, zai zaɓa maka abin da yake mafi alheri ma fiye da wannan. Domin suna Allah Allah, ko ba jima ko ba daɗe. Shi kuma mutumin sai ya fahimci waye ka, ko ba jima ko ba daɗe. Allah mana jagoranci.
Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Bari ma in gaya muku wani abu mamaki. Ka san wannan mutumin da kai report ka ce yana barna? Shi kanshi ran da yake neman mai amana in aka tambaye shi zai ce aje a nemo ka. Shi kanshi wanda ka faɗa aka ce to Allah ana neman wani mutum tsakani da Allah wanda ka san mai gaskiya ne, mai riƙon mai amana, za ka ji ya ce kai akwai wani yaro, sai ya ce aje a kira ka, saboda ya san kai kana da mai gaskiya. Allah ya sa mu gane.
Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya wa malam albarka ya kuma haɗa mu da malam a gidan aljanna.
Amin.
Ce don Allah malam ina neman ƙarin bayani tsakanin sallan tarawih da tahajjud, menene bambancin su?
Duk ɗaya ne, duk ɗaya ne.
Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce don Allah malam Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. Ya ce malam tambaya ta a nan ita ce ka amsa da ka amsa a kwanaki, wato tambayar da ka amsa a kwanaki akan cewa kuɗin da contractors suke baiwa ma'aikata wato staff ɗin wata ma'aikata, ya ce haramun ne cin kuɗin. To idan haramun ne malam, staff ɗin zai iya karɓan kuɗin sai ya ba wa mabukata amma shi ba zai ci ba. Allah ya saka malam da alkhairi.
Kada ya karɓa. Haram haram ne. Ka yi aikinka, ba a baka albashi, ana baka albashi yayi. Kuma ka yarda idan baka son aikin ka ajiye, ka ajiye ka je ka yi sana'arka. Amma wannan kuɗin da ake karɓa haram. Shi wanda contractor ɗin da ya baka, shi ya san me yasa ya baka. Kai da ka karɓa ka san me yasa aka baka. Wannan ba abu ba ne da yake ɓoyayye, kowa ya sani. To da haka haram ne, haram, haram, haram ne. Babu wani magana a je a dawo. Haramun haramun ne. Haram ne. Na.
Wanda ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya saka wa malam da Alaramma da gidan aljanna da mu baki ɗaya.
Amin, amin. Amin.
Ya ce malam, boka da masu sihirce-sihirce idan suka tuba suka daina bokancinsu da sihiri, Allah zai gafarta musu?
Sosai. Ai shi yasa ake musu wa'azi. Zancensu da muke yi ai so muke su tuba. Ba muna so wai su ci gaba da mi dawama a aikinsu ba ne, muna so su tuba. Idan suka tuba kuma Allah zai karɓi tubansu, ya yafe musu. Wannan Allah zai iya yi, kuma bai gagari Allah ba. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz, bai gagari Ubangiji ba. Allah zai gafarta musu. Na.
To wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane biyu ne wanda suke baran addu'a. Shi gudan ya ce don Allah malam ina buƙatar aure, a taya ni da addu'a Allah ya datar da ni baiwar Allah ta gari.
Allah Ubangiji ya datar da kai. Allah Ubangiji ya datar da kai, kuma Allah ya hore maka ɗan abin da zaka yi auren da shi.
Sannan akwai wani bawan Allah shi ma amin
Domin ita aure kuɗi ne bayan dacewa ɗin. In kana da kuɗi sai ka yi aure. Hakan ne tunda zaka biya sadaki.
An ga fa wala safi fal ladina la yajiduna nikah, Allah ce atami yughnihim Allahu min fadli, sai ka dan samu dan wani abu a juhunka. Allah Ubangiji ya baka abin aljihu, ya kuma baka ƙarfi, ya kuma baka matar kirki, ya kuma sa ka dace.
Wannan kuma ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi ma yana neman addu'a ne, ya ɗauki tsawon lokaci yana jinya. Ya ce to don Allah malam, ina barin addu'a da gare ka da 'yan uwa musulmai, don Allah a sani addu'a, Allah Ubangiji ya bani lafiya kuma ya sa kafara ce.
Allah Ubangiji ya baka lafiya. Allah Ubangiji ya baka lafiya. Allahumma rabbin nas idha bil ba'sa ishfa anta shafi la shifa illa shifa'uk ishfi shifa la yugadiru saqaman. Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Duk wanda ba su da lafiya duk inda suke Allah ka ba su lafiya. Wanda suke cikin asibiti Allah ka ba su lafiya. Wanda suke gidaje ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya ƙara kare su ya Ubangiji. Allah kai ne Allah kuma kai za ka iya. Matsalolin da muke fuskanta a duniya wa duniya ma Allah ka yaye mana. Lahirar mu kuma Allah sa tafi duniya mu kyawo ya Allah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك.